Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan demonstration ne na live trading da nake yi a yanzu yau 11 ga watan August, ƙarfe 5:50 daidai na safiya. Kamar yadda kuke gani, wannan chart ne a Trading View na gold, wanda an samu ainihin breaking ne a ainihin trend line, wanda hakan shi ya bamu signal ɗin cewa za mu yi selling ɗin gold ɗin. So kamar yadda kuke gani, wannan shine account ɗina da result ɗin ainihin da yake ciki na current trade ɗin da nake yi na gold ɗin. Wato akwai great potential a harkar wannan trading ɗin forex da cryptocurrency gaba ɗaya, amma the most important part of it shine mutum yana da kyau cewa ya koyi abun, kuma ka tsaya ka koye shi da kyau, dan it's just like every other business. Wannan kamar misali, mutum kana so ka zama mechanic, dole sai ka koyi kanikancin nan, ka mai da hankali, ka tsaya a wajen wanda ya iya, ka koye shi har zuwa lokacin da kai ma za ka tsaya da kanka ba tare da ka ainihin nemi wani ba, sai dai kuma 'yan shawarwari da ba za a rasa ba. Saboda haka wannan analysis ɗin, idan kun duba yanzu, zan koma 4 hour time frame, wanda a 4 hour time frame ma ga breaking ɗin nan kamar yadda kuke gani, ga trend line ɗin nan, wanda da yana ainihin tafiya ne a kansa. Idan ya taɓa shi zai koma sama, in ya taɓa shi zai koma sama. To as for now, a daidai nan gurin ya yi breaking trend line ɗin, which means za a iya samun retracement zuwa ida nan, yawwa, kafin kuma idan bears ɗin, wato sell ɗin, yayi ƙarfi, zai iya zuwa har kan wannan trend line ɗin kafin ya bouncing. Idan kuma bai yi ƙarfi ba, zai iya tsayawa a nan. So akwai potential sosai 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 a mutum ya zamana ya iya wannan ainihin trading ɗin. Kamar yadda jama'a da dama suke yawan tambaya ta maganar yadda za su koya, ya za su yi su iya. Ina da trading courses kuma ina taking live session ma da mutane. Kamar yanzu ma yadda na yi monetizing course ɗina na yadda mutum zai koya a cikin sauƙi. Kuma in mutum ya samu course ɗin, kana da access na dindindin, wato for life access na harkar da zaka koyi cryptocurrency ga baki ɗayansa da yadda zaka yi trading ɗin shi a spot da futures, wanda spot trader ma yana da muhimmanci ya iya duk wannan, saboda ba za ka zama kana ainihin siyansa lokacin da bai dace ba. Wanda zan ba da misali kamar a nan ga Bitcoin, bari in koma ainihin weekly mu gan shi, wanda idan mutum ya koyi duk waɗannan abubuwan, za ka ga ainihi zai yi wahala ka ga yana samun matsaloli irin na ko a spot ma, ko spot trading yake yi, za a ga zai yi wahala yake faɗawa ko kuma ya shiga kasuwar lokacin da ainihin bata dace ya shiga ba. Yawwa, to yanzu kamar yadda na saka wannan chart ɗin, chart ne na ainihin Bitcoin weekly, wanda fall ɗin ya fara ne daga nan.
Akwai abin da muke kira wedge ko flag. So this is a flag and this is another one that is forming itself. Saboda haka a wannan week ɗin, saboda MACD na weekly ya nuna bullish a Bitcoin, zai ɗan tashi, amma wannan flag ɗin zai ɗan ƙara retracing ƙasa kaɗan later. Amma daga wannan retracement ɗin, Allah ya yarda, rebounding zai yi. So wannan ilimi ne da mutum yake iya samun shi idan ka koyi abubuwan da suka shafi forex ɗin da crypto da gaske. So I considering subscribing da liking ɗin channel ɗin nan namu. Kuma akwai a description, mutum ya taɓa description, akwai inda in kana buƙatar course ɗina, akwai link ɗin da za ka taɓa ka je, za ka sai course ɗin a ₦5,000 ne kawai. Za ka samu duk wani bayani da yadda za ka koya da komai, da demonstration a video da littattafai da applications ɗin da kake buƙata na koyo gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.